Annabi Salihu ya ce to ku diba, kuna da fararen idanuwa, gobe za a wayi gari kun tashi idanuwan ku jajajir. To da kun ga idon ku yayi ja, to ta ɓaci wa, sauran kwana 2 azaba ta zo. Kowane kawuri sai ya ce to madalla, sai lata ya kai mu gobe, kowane sai ta gida. Sahiya tana yi malam sai suka yi zanga-zanga. Ya zalu mai wanke ido da zabulu ya wanke, mai wankewa da man gyaɗa ya wanke, kowa da irin abin da sihirinsa, kowane yana wanke ido don kada ido ya yi ja. Sai suka zo gaban Annabi Salihu, to Salihu ka ce za mu ga idan mai ja, ya ido ne bai ja ba, ai gashi idan kai ja, ai kai ma idan kai ja, kai ma idan kai ja. Gaba ɗaya idan kafiran yayi jajajir. In kaga farin ido na mai imani ne. Da su ga wannan me ya kamata su yi? Saranda. Ba su yi ba, sai suka ce mun ga alama ta ɗaya. Eh, mun ga alama ta ɗaya. Wace alama ce za mu gani gobe? Shaida cewa saura kwana 2 Ubangijinka ya gama da mu. Wace alama za mu gani ta haka? Annabi Salihu sai ya ce gobe za a wayi gari kun tashi baƙin irin. Da kun ga kun tashi baƙin irin, ga baki gajen ido, to ta ɓaci. Kowane kawuri sai ta gida. Eh, ma da lahe gobe. Sai ya tana yi saka zanga zanga, to Salihu ka ce za mu ga za mu mun yi baki, ai gashi kai baki, ai kai ma kai baki, kai ma kai baki. Gaba ɗaya kafaran suka yi bakin irin. In kaga farin mutum mai imani ne. Da su gannan me ya kamata su yi? Saranda. Ba su yi ba, sai suka ce da yaushe azabar Allah naka za ta zo, ai ba tsoron saduwa da Allah naka muke ba. Annabi Salihu ya ce da sahi masu imani su kwashi kaya suna barin gari. Sanyin asuba irin sahiya alfijir ya keto yana yi malam faka zat kum rajafatu fa azba'ahum fi diyarihim jasmuna. Sai muka kama su da tsawa, kana gida durƙushe kana kallo wuta ta kama dan uwanka, baka iya gudu, he ta cinye dan uwanka, eh kai ma ta zo ta kama kar cinye ka. A haka Allah ya halaka da su ka Allah miya ga naufiha, kaman ba su taɓa zama a bayan ƙasa ba. Haka Allah ya gama da su. Bayan suha ba ni labarin kahuran gaba.
Wa'adun.
Sai adawa, wanda ba ade saboda tsabar girma, su ne mutanen annabin Allah Salihu. In zai ta unguwa sai ya kwana 3 yana tafiya, dan na cewa ga kan babana can bai bace ba saboda tsabar girma. Ba ade algawa ta malam, ina irin aski wanda ake mana, ai aski za ga an sa aska a cikin hanci an yanke gashin hanci. To in ba ade ne za a yi ma askin, a ce kuma wanzamin yanzu ne zai yi askin, to wanzamin zai ɗauki tabarma da ruwa a bokiti da rusho ɗin shi da ‘yar tukunyarsa ta dahuwa abinci da sutura da zai canza, ya shiga ƙofar hanci ɗaya, sai ya samu sati 2 yana kwakwale-kwakwale wani lungun bai san ya je ba. Wallahi wala eh a cikin hanci ɗaya saboda tsabar girma. Allah ce allati lam yakul lak misal habil biladi, Allah bai taɓa halitta ire-iren su ba a duniya. Eh to me zai faru? Adi akwai lokacin da ya samu wani dutse wanda dutsen an kyasta cewa duk duniya ba kamansa, ya ɗaga dutsen, ya wurwura dutsen, ya wurwura dutsen, ya wurwura dutsen, ya faura dutsen nan sama, tun ana hangensa ga ya can, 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 har ya ɓace. Ko mun nisan jifa jama'a, ko gaya min mana, ko mun nisan jifa. To sai da dutsen ya yi ƙasa malam, sai Adi ya haka ya turje, da Adi ya turje da dutsen ya tawo kwayam kwaɗam ragajam ya sauka akan Adi. Sai dutsen ya koma yanda kasan ƙura abin sheƙewa. Sai ya ce Hudu manashaddu min naƙuwa, duk duniya wa hi mu ƙarshi? Hudu ko Allahn naka bai hi mu ƙarshi ba, idan Allahn naka na ji da bala'i ya zo da kayan bala'i mai bala'i da Allahn naka, sai mun ga bayan Allahn naka. Ina suke? Sakaraha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqauma fiha sar'e ka annahum a'jazna kalan kawiya fal dare lahu min baqiya. Iska aka saukar gare su, yayi sama da su kwana 7, yini na 8, kai ya faɗo, ido ya faɗo, baki ya faɗo. In kaga yatsan ada kamar wannan, kai ka ce misalin kututturen dabino ne wanda ya wulaƙanta. Sai Allah ce shin a tambaye ku, duk ƙarfin su sun gagara Allah, sun zo suna baku labarin lahira da daɗi ko babu daɗi? Ba su zo ba. Sai kai kafirin yanzu da yan ka huɗu kamar hitilar kwai, ina kai to saban Allah, ina zaka saban Allah, wanda kafirin yanzu bulala za ta bi da shi Allah bulala. Wallahi da ka ɗauki bulala kebul ka buga mai kai kulta la ilaha illallah, bai san da zai ce la ilaha illallah ba. Amma kafirin da malam, haba malam, da akai kafirai ba yanzu ba. Eh, kariba zamanin annabi, an ce ma annabi sha'irin, mawaƙi ne, kahinin, boka ne, majnunin, mahaukaci ne, ibtarehu, alqur'anin kirkira ne, qala asatirul lawwalina, qur'anin tasuniya ne na mutanen farko. Akwai kafirin da ya zo gaban manzon Allah ya ce ya rasulullah, Aya nawa za a ƙaryata a ta wuta? Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kazzaba ayatin lahi wahidin yawmal qiyamati yadkhulun nara. Duk wanda ya ƙaryata aya ɗaya da ganganci ranar kiyama zai shiga wuta. Sai ya ce dukkan alƙur'anin ƙarya ne. Ba aya ɗaya ba, duk ƙur'anin ma ƙarya ne. Akwai kafirin da ya zo gaban annabi ya ce ya Rasulullah, da me za a yi makafirai azaba in sun mutu? Ya ce da wuta. Ya ce to in wuta ce bari ka gani. Ya sa aka yi mashi itatuwa kiraruwa, matar ta yi mai kiraruwa. Da ya ɗauki hannunsa, shine suratul haɗabi ko, da ya ɗauki hannunsa malam ya sanya, yana sanyawa a cikin wannan wuta, wuta ta kama hannun ta ƙone hannun, tana ƙone hannun ya murje dungun. Ya ce annabi me ka gani? Ya ce dungu. Ya ce ina yatsin? Ya ce yatsin sun cinye. Ya ce me ya cinye su? Ya ce wuta. Ya ce to ka je ka ce ma Allah naka in wannan wutar za ta sa mi imani da kai, duk kafirin da ke duniya ya ta kafirci, idan an tashi kiyama azabar da za a yi masa na ɗauke ni kaɗai a yi mani. Ina yake? Eh, ya gagara Allah. Kadiba fa mala ka gani. Akwai lokacin da Abu Jahil ya sa aka gina rijiya gaba 40, aka gina rijiya. Ya ce shi ya san yadda zai yi ya ɓannar da annabi a jirgin labarin annabi. A gina rijiya, aka gina rijiya, sai ya ce a kwashe ƙasar rijiyar a je can bayan gida a ɓoye ta. A kwashe ƙasar rijiya aka je bayan gida aka ɓoye. Ana ɓoye ta malam, sai ya ce a shinhiɗa tabarma. Aka shinhiɗa tabarma aka rije. Abu Jahil sai aka shinhiɗa mai tabarma sa aka sai kwanta. Ya ce ku je ku gaya ma ɗan Abdullahi ban lahiya, idan Muhammadu Aminu ya zo ya gaishe ni sai ya taka ramin, da ya taka ramin bai san da ramin ba, yana taka sai ya faɗa, in ya faɗa sai ku ebo ƙasa sai a ciki, kaga an ɓadda shi, batun labarin sa ba mu ƙara ji. Kawai suka ce haka za a yi. Aka gina rijiya, aka ɓoye ƙasar, aka shi tabarma ya kwanta ce bai lahiya. To ka san shi Allah bai barin annabi da bakin ciki, sai Allah ya koma annabi abin da kenan in ya zo kai ya zanna wannan tabarma ya kewaye mata. Da annabi ya zo sai ya kewaye mata tabarmai, sai ya zanna. Ah baba, ayya sannu baba, eh baba baka ji daɗi ba, ayya Allah sauƙi, eh Allah ya kawo sauƙi, Allah sauƙi, Allah ya kawo sauƙi. Ya tashi ya tafi. Annabi bayan ya tashi ya tafi, Abu Jahil kafiri mana da bata sai ya mance da abin da ke gabansa. Sai ya wayi taso ya kira shi ya dawo, ko da ƙarin tsiya a sanya shi, yana ruga zai kira shi kawai sai ya faɗa cikin rijiya. Sai kafirai suna yauwa ya faɗa a yebo ƙasa a riya cewa ke a ba shi ba ne ba, ku saurara ba shi ba ne ba, ana a ku yebo ƙasa shi ne wallahi, ana ba shi ba ne ba. Eh wani ya ce kai ni fa na cika magana tsoho. Eh ya ce wallahi ni ne, kai ne. Eh ya ce to, ya ce a sanyo igiya a hidda ni. Aka sa igiya, sai igiyar ta zo kamar haka zai taba, sai Allah sa a ja ƙasa, ƙasar ta ƙara ƙasar kahuri. A ƙara ƙulla wata igiya, sai ta kusa kawowa yayi haka zai taba, sai Allah sa mala'ika ya ja ƙasa, ƙasa ta ƙara ƙasa da kafiri. Duk igiyoyin kafirai na Makka su ƙari gaba ɗaya. A koma ƙulla zane, zane ya ƙare. A koma ƙulla ɗan kwali, ɗan kwali ya ƙare. Sai ya ce kai ku saurara, in ba Aminu ba to ba wanda ya isa hidon daga ramin nan, ku kira Aminu ya hidda ni. Annabi Muhammad kenan. Annabi da ya zo sai ya leƙa ya ce baba, ya ce na'am. Yanzu baba ya aka yi ka faɗa? Ya ce wallahi na ɗan gina wannan wuri masai ne, ina so in ɗan daɗa wancan masan, in abin nan, na gina rijiyar nan, wacce rijiya ina ya kama ne kama kame. Sai ya ce to baba ka ce la ilaha illallah in hiddo ka. Sai ya ce a Aminu kai dai hiddo ni. Ya ce a'a baba ka ce la ilaha illallah in hiddo ka. Sai ya ce zan faɗa. Sai ya ce baba ka ɗauki alƙawli? Ya ce wallahi na ɗauki alƙawli zan faɗa in na hito. Sai ya ce to shikenan. Annabi sai ya haka da bismillah. Da ya haka da bismillah malam ƙasa sai ta yi sama da kafirin nan. Annabi sai dai ya ɗauke shi haka kawai ya aje gefe guda. Da ya ɗauka ya aje gefe guda, sai ya ce to baba qultu la ilaha illallah, alƙawalin da muka ce la ilaha illallah. Sai ya ce Aminu bari in ɗan huta, bari in ɗan sha ruwa ruwa. Ya sha ruwa tukuna. Sai ya ce to baba ka sha ruwa ka huta, ka ce la ilaha illallah. Sai ya ce haba Aminu, ai ni na san in ba sihirin nan naka ba, ba wanda ya sai hido ni inda na shiga, wallahi tsahin ka ne, ba zan yi imani ba. Bai yi imani ba. Ka ji ba Abi Talib wanda zai mutu yana hannun manzon Allah. Manzon Allah ya ce baba ka ce la ilaha illallah, Allah ya ma gafara. Sai ya ce kai ai ni fa yanzu in ce la ilaha illallah a waye gari Fir'auna na wuta, Qaruna na wuta, Famfangara na wuta, Rabatsu na wuta, Utubatu Shar na wuta, Ciddi su cika su cik suna wuta, a ce ni na ce aljanna, yo ina amfanin kafirci na, ai ban ji daɗi ba. Annabi ya faɗa mai ka ce la ilaha illallah, sai ya ce kai kawo hannunka nan dan Abdullahi. Sai ya sa hannunsa a kirjinsa, sai ya ce me ka je? Ce na ji sarƙa. Sai ya ce to wannan sarƙa ce wadda aka ɗaure zuciyata, ba zan iya kalmar shahadan ba. Yana so ya amma ba zai iya ba. To saboda kafiri ka gani, dina kake so kafiri ya shiryu, in Allah bai shirye ta da shi ba, ba zai shiryu ba. To ba na ayar gaba, ba na labarin.
Fir'aunu.
Sai Fir'auna. Eh gashi mun karanta muku labarin wasu kafiran, to kuma gashi an zo ga oga. Eh kafiri Fir'auna, barin ruwa kafi a kwashi, tulu mai samcin baya, Dutse kakan rauni da ka faɗa gara a faɗa ma kafir kafir namijin kafiri ne binnin Misra. Kafiri Fir'auna kenan. Wanda Fir'auna ai malam in zaka roki Allah abu, roki abu na kirki. In duk abin da zaka roki Allah ce Allah ya baka na kirki. Wallahi malam. Eh, Fir'auna ubansa malami ne, wawa dan malam masu abu kenan. Ubansa malami ne. Ubansa malam ya tsufa bai yarda. Uwar ta tsufa ba ta yarda. Sai ya ce Allah ka taimake ni. To irin tinkiyar ta yi hudun nan ya daure ta, ya zo ya ɗauki diyar ya je ya kiye ta jikin kwando. Kawai sai uwar ta jawo shi ya taba mata da. He ta ja da baya kawai ta kai mai banka sai ya faɗi. Ya ce ya miƙe a cikin garken awaki ya ce oh yanzu Allah dabba ma kenan ta san daɗin ɗa. Allah na tsufa ban da ɗa. Allah ka bani ɗan ɗa ko ɗan kafir kafir ne. Ya ce Allah ina roƙon ka bani ɗa ko ɗan kafir kafir ne. Hawa da ya zo ya kwanta da matarsa ba tashi da cikin kowa ba sai da cikin kafiri Fir'auna. Tunda uwar ta haihi Fir'auna da ta haihe shi ta san ɗan banza ne. Dama da haƙura 30 aka haihe shi. Wallahi wala. Eh, da ta san ɗan banza ne. Da ta ba shi nono ya sha sai ya haɗa haƙoran sama da na ƙasa sai ya cije nonon. Ta yi ta yi ya saki ya ƙi saki. Ta yi kuka Allah saka ta kuka ta kuka ya ƙi saki. Ta bugai ta bugai in ta bugai ɗan banza bai kuka sai dai ta dariya. Shi bai kuka sai dai dariya. Kai yana nan yana nan ya fara rarrahe. Da ya fara rarrahe alga ta malam sai ya zo ya samu shinkafa, alkama, acca, ibaro sai ya haɗe sai ya kawo ruwa sai ya zuba. Uwar ta zo ta bugai ɗan banza bai kuka sai dai ta dariya. Sai da ya fara tahiya ya je tar ƴaƴan mutane ta ba su kashi. He malam Masabi ya ce kai bari in kai ka makaranta, in ban kai ka makaranta ba, in aka kai ka makaranta ba kai hankali ba inda zan kai ka, ba inda zan kai kai hankali. Sai kai shi makaranta. Da ya kai shi makaranta sai nan yara suna karatu. Alu an baki wa uzan ba alu baki lallam haƙuri. Wannan kuma suna besi mi mi mara alifi lallama skire alifi lam are habal mu'minun nunara alifi lam are habal lam mara. Eh Allah sai kuma nan wani yana karatu la antanalil birra hatta tunfiqu mimma tuhibun. Sai ya kama kan wannan yaron da kan wannan yaron sai ya ba su kwamas, yara su ta kuka. In malam ya buga sai dai ta yi malam dariya ne mai gwalo. Malam ya ce kai shege bari in maida haka ubanka, in ba haka ba za ka kora man almajirai. Malam ya ɗauke sai ya maida ma uban ya ce malam masa abu ga ɗanka nan ban iyawa. Me zai faru algata malam? Malam masa abu ya rasa inda zai raɗa. Sai uwar ta ce ba shi na san inda zan je in yi da shi. Shine Fir ibn Auna, uwa ta ita ce Auna, shi sunan shi Fir. Sunan shi kenan Fir, uwa ta ita ce Auna ibn Auna. Da uwar ta ɗauke shi ta tai da shi can wani gari mai nisa, an yi tahiyar kwana 40. Ta samu jama'an garin ta ce salamu alaikum jama'a, ina mai son ɗa, na ba ku ɗan nan. Sai ya ce in na ƙyale ni ta inda zaki, zan ci da kaina. Uwar sai ta tahi. Da uwar ta yi alga ta malam Fir'auna dare yayi mutane suka hiddo akushin abinci. Ya ga an cinye ɗaya ba a yi mai tayi ba, an cinye biyu ba a rage ba. Ya ce to mutanen nan zan yi bala'i da su. An kawo akushi na uku da ya haka sun fara loma ɗaya wuf ya riji kwanan tuwon ya dankara da gudu. In ka bi shi baka iya kamo shi, kuma in ka dawo ya bi ka yana cin abincin. Saboda bala'insa. Mutane suna cin abinci a hili su gane suka daina cin abinci a fili. Eh, aka daina cin abinci a hili. Allah wala sai su koma kuma suna cin abinci cikin gida. To nan dokin wani tsoho ya kubto, aka rasa wanda zai kama dokin. Fir'auna da hannu ɗaya ya taɓa dokin saboda ƙarfin kafirci. Yana ɗan yaro fa ɗan ƙarami. Da ya taɓa dokin sai wannan mai doki ya ce to yaro tunda kana da ƙarfi kana ɗan yaro ɗan ƙarami kuma kai ne ɗan iska a gari, to kai za ka yi man gadin dukiyata. Sai ya bashi dukiyarsa ya ce ya tsare masa. Tsoho ya mai ɗinki, ya bashi abinci, ya bashi sutura, ya biya mai buƙata ta. Rannan sai tsoho ya ce bari in jarraba in gyara nan ya neman gadi domin Allah. Sai ya ɗauko buhu zai yi sata, tsoho da kai zai yi sata. Ya ɗauki murjani ya sanya gwal, ya sanya zinari, ya sanya malam sai da ya cika buhun nan ya ɗauka haka zai tahi. Fir'auna dama yana kallon sa, da yayi kukan kura ya kama shi ya rumurmure tsoho, ya jiho tsoho gehe guda. Kamin sahiya tsoho ya mutu. Ya'ya suka zo suka ce to Fir'auna tun da ka kashe mu uba ka ba mu dukiyar mu raba gado. Ya ce uban da ya ban dukiyar nan in ba shi ya zo ba, ba uban da ya sai an shi wannan dukiya. Dukiyar na cinye. Ya cinye ta ciwu, ya za a yi? Duk ƙasa ana tsoronsa. Sarki ya zo da ya gama wannan kuɗin su ƙare, sai ya zo gina rijiya gaba 40. Sai ka zo za ka wuce sai ya ce ka cire haƙorinka guda ɗaya ka sanya cikin rijiya. In ka ƙi ka cire ya ɗauki dutse ya bige bakinka haƙoran su zube, ya ɗauki sauran ya sa ma cikin aljihu, ya ɗauki ɗaya ya sa cikin rijiya. Rijiya gaba 40 sai da ya cika wannan rijiya da haƙoran masu imani gaba ɗaya. Eh, so sarkin gari ya ji labari, sarki sai ya zo ya lallashe shi ya ce Allah zo mu je gidana ka ringa yi man ban ruwa. Da ya je gida yana ban ruwan dawaki, in ya ba dawaki ruwa sai ya buɗe barga. Dawaki su to su ta gudu suna bige bayan Allah. Wani doki ya samu shekara 10 bai yi gudu ba, su ta gudu suna bige bayan Allah. A sarki da ya ga bala'in yaron yayi yawa sai aka bashi dogari. Yaro dan ƙarami amma ga kaya masu jikin tasi. Ai ko san dogari ko? Ba ba san dogari ba. Ba ku magana. Yawa irin na gaban sarki ɗin nan, ai ko san su ko? Eh, aka bashi wannan aikin.
Da aka bashi dogari, tun da aka bashi dogari mutum biyu ba su ƙara zama ba. Sai kun zo kun zanna, alaran ma zo nan. Bismillah ta'alau. Sai mun zo muna shawara, to yanzu alaran ma me ya kamata a yi akan al'amarin nan? Eh, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. To sai ruga ga sarki, sai ya ce ranka yarɗe, na ga Alhaji Sulemana tare da Malam Yusufa sun ce Allah ya tsine maka albarka baka iya mulki ba. Ya sarki ya sa a kira mu a taba mutane kashi ba tare da haƙƙinsu ba. Sai sarki ya ce to tun da yaron nan ɗan bala'i ne, bari a ƙara mai girma. Sai aka bai surai. Tun da aka bai sarkin dogarai, dogarai ba su ƙara jin daɗi ba. He kun yi aiki kun gaji kun zanna kuna huta, ya zo da kwagiri don uban ku an baku aiki kun bi ƙasa ta lalace, komas komas ya ta buge su, su ranar ya dai su kwana kan itatuwa ba su isa su je gidansu ba. Dogare sai suka yi mitin, suka zo ga sarki suka ce ya sarki, muna son wannan yaro ka fidda shi daga aikin nan, in ba haka ba za mu baka da kai sai shi. Sai ya ce to an fidda shi, an ba shi gadin gari duka. Shine farkon yan banga, an ba shi gadin gari duka. Eh, da aka ba shi gadin gari, haba, an ce 12 ya hura ƙaho. To in 12 ta ya ba da bi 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 bi, to kaji sai ka ruga. In ku ka sake kuka haɗu, to abin da ya ba kai kaso. Yana yi 12 sai ga bai samun kowa, sai mai gadi ƙarfe 11. 11 ma ba zai hura ba sai ya zo kusa da ku sai ba da bibi komas komas ya ta buge bayan Allah. Yana yi 11, da ya ga mutane sun gane ba su bari 11 ta yi, sai ya maido gadi ƙarfe 10. Ba ku sani ba sai ya zo kusa da ku ya bibi komas. Yana yi 10 ya maido 9, yana yi 9 ya maido kai da rana ta faɗi, ko ka shiga gida ko ka ci dukan tsiya. To rannan sai aka yi ruwa. Sarkin Misra sai ya hito yana gyara kwatar gidansa, ta daɗe gida cika da ruwa. Sai ya ce mara bagasashe kura ta ga bakin jaki. Waye nan wurin? Sai ya ce ai ni na baka wannan mulkin. Fir'auna ya ce ƙarya kake, uban da ya ban mulkin nan yanzu bai hitowa nan wuri. Wanda ya ban mulkin da yana can kwance da matansa, ƙarya kake yi wallahi. Sai ya ce wallahi ni ne na baka mulki. Ya ce ƙarya kake. Sai ya ce to bari in zo in gani. Sai ya ce to zo ka gani. Yana zuwa sai ya ce sannu sarki. Sarki kenan mai doka. Yanzu ka kawo doka a ci mutuncin talakawanka. To tun da haka ne wanda ya kawo doka take dokansa, me ya kamata a yi masa? Ya ce abin da aka yi matalakawansa. Sai ya ce to zan kashe ka. Ya ce dan Allah ka yahe mani, in mulkin kake so na baka. Ya ce mulkin banza gare ka, ban san mulkin ka. Na baka mata na, ya ce ba na so. Ƴaƴana na baka, duk abin da garin na baka, ya ce ba na so. Ya ce komi na baka ban da rayuwata, ya ce ba na so. Da ya ɗauka kwagiri komas ya baje sarki. Sarki ya faɗi ya mutu. Ai da sarki ya faɗi ya mutu, Fir'auna ya ji daɗi. Sai ya je ya ɗauki rigar sarki ya yanke wandon, dan wandon ya yi mai tsayi, ya wanke ya yanke ya sanya, ya ɗauki taguwa ya sanya, ya buga rawani, ya zo kan karagar mulki ya kwanta. In ka zo ka gaida sarki da sai ga Fir'auna, baka isa ka ce uban wace ya hau ba. Kuma in ka zo ka ce ranka yarɗe, sai ya ce ba ni ba ne ba. In ka ce yan labai, ya ce ba ni ba ne ba. In ka ce alasaɓi na ne, ya ce ba ni ba ne ba. Shi abin da yake so ka ce masa ka daɗe da kanka da wanda kake so, sai ya ce unguwayya. Shine gaisuwansa. Fir'auna fashara fanade sai tara mutanen garin gaba ɗaya, sai ya ce kai mutanen Misira, yau ni ne mai garinku, idan akwai mai magana ya yi. Mutanen Misira shiru ba mai magana. Sai ya ce ba mai magana. Ta kai mutanen Misira, yau ba ni ne mai garinku ba, faƙala ana rabbukum la'ala, yau ni ne Allah Maɗaukaki. Idan akwai wani Allah, wancan Allahn ƙasa yake da ni, ni ne babban Allah. Sai wani tsoho yi haka ya ce ina da magana, in kai Allah ne, yanzu ba a yi mamu ruwa da rani ne, ba a ruwa yanzu, muna son a yi ruwa gobe da ƙarfe 9 ɗauke ƙarfe 10 daidai, in mun ga wannan za mu imani kai Allah ne. Sai ya ce an gama, an gama. Haba, dare sai ya ɗora mai yaro tulun ruwa, ya ce jeji da toka, da takobinsa. Da ya je ya hunce sai ya ɗauki wannan toka yana watsa yana Allah kai ne Allah na gaskiya, Allah duk abin da na ce kai mutanen nan Allah kai masu domin su bi ni muhallaka, Allah kai ne Allah na gaskiya, Allah duk abin da na ce kai masu Allah kai masu domin su bi ni muhallaka. Bai baro gurin ba sai da ji an ce an karɓa mai roƙonsa, sai ya ɗauki tulun wanka ya wanka, sai zara takobi ya sare yara dan kai ya zo gida ya yanda aka yi. Sahiya ta yi, mai barandami, mai mashi, mai kibiya, mai tsitaka, mai adda, mai ƙaho, mai kowa da irin kayan faɗansa. Alaga ta mala lokaci yayi, Fir'auna 8, 9, 8:30, Fir'auna ƙarfe 9 yayi. Fir'auna sai haka, ruwa ba hadari ba komai, sai ya ce ruwa ta ruwa da izinin Allah kaman da bakin ƙwarya, sai sha akai ta ruwa. Fir'auna 9:30, Fir'auna 9:40, Fir'auna ƙarfe 10 ta yi, sai ya ce ruwa tsaya, ruwa da izinin Allah ko ɗigo ɗaya bai ƙara ɗigowa ba. Mutanen Misira gaba ɗayan sai suka ce lallai kai Allah ne.
Sai ya ce to tunda kun yadda ni Allah ne, a gina man gidan wuta, a gina man gidan aljanna. Aka gina mai gidan wuta, duk iccen garin na daji aka saro aka sanya cikin wuta. Malam Ishau, aka hura wuta, wuri ya garwashi sosai sosai. Yawwa, to nan ne gidan wuta. In kai saba masa sai ya sa kwanan shan ruwa, sai yayi jajajir, sai ya ɗauka a yi ma kwal da kwabo, sai ya aza ma kwana a kashe ka, an sa ka wuta kenan. Sai ya gina gidan aljanna kuma duk 'yan matan garin aka kwashe aka sanya gidan. In kana so sai ka je ka ɗauka, in yi ma gafara kenan. To yana yin wanda sai ya ce kai kun yadda ni Allah ne? Suka ce mun yadda. Sai ya ce to tunda kun yadda ni Allah ne, ina son duk matashi ya kashe uban shi. Sai ka zo ka samu ubanka yana a a a a ka ba shi kwamas. Ka samu tsoho yana a ka kashe ni, a a ka buge tsoho. Wallahi dai matasa sun kashe iyayensu. Sai wani ya zo zai kashe uban shi, sai uban ya ce kai kar ka kashe ni, wannan ba Allah ba ne, shege ne, in kun kashe ni akwai makircin da zai kulla mu, kar ka yadda ka taba ni. Amma sai ce to yanzu baba in ban kashe ka ba ya zan yi da kai? Sai ce je ka gina gehe. Anan kila wasu sun san gehe, wanda bai san gehe ba ya san kurshi, wanda bai san kurshi ba gini a sa itatuwa kamar yadda ake rufin ɗaki na ƙasa, haka za a rufe wurin. Amma sai mutum ya shiga ƙasa ya ta tabarma, wasu suna shiga suna tabarma su kwanta su huta a cikin. To alga ta mala sai ka zo ka taka wurin ka wuce baka san da mutum a ƙasa ba. Sai ce to aje a yi wannan ginin a rufe shi. Sai aka je aka yi wannan gina sai aka rufe shi. Da aka riya ji alga ta malam Fir'auna sai ya tara su, kai kowa kashe uban shi, ni ma na kashe ubana, ni ma na kashe ubana, ni ma na kashe. Sai ce to abin da nake so da ku, tunda kun kashe ubanku, ina son gobe a yi man gini daga sama a dire ƙasa, daga sama za a faro ginin a dire ƙasa. In ba ku yi ba kuma zan ga bayan ku. Sai wannan ya zo ya yi tsayin, sai ya yi tsayin gidansu, ina in ya ɗora bulo, bulo bai tsayawa, bulo ya faɗo a sare shi. To malam aiki sai ya zo ga wannan yaron, yaron sai ya ruga gida, shi da bai kashe uban shi ba. Sai ya ce baba Fir'auna ya ce mu fara gini daga sama mu dire ƙasa, ya zan ce masa? Sai ya ce in ka je ka ce mai kaza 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 kaza, sai ce an gama. Da ya zo sai ce Allah ka raɗe da kanka da wanda kake so. Ya ce unguwayya. Ya ce Allah ni kaɗai zan yi wannan ginin, kada wanda ya taimaka min, ni ɗaya zan yi sa. Amma Allah abin da nake so ni naka ne, kai ka halicce ni, kai kai ƙasa, kai kai sama, kuma kai kai mutanen da ke gurin nan gaba ɗaya. Ya ce Allah mu tafi da kai sama, ka fara sa foundation ɗin ginin, sabida ni Allah ina so kar in maka ginin nan ya karkace, ba na son abin da zan saba maka. Sai ce kai ka kashe ubanka kuwa? Ya ce wallahi na kashe ubana. Sai ce to magana gini ta lalace. Eh, ai ya san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba. Magana gini wai kamar yadda Allah ya fara ya halicci sama, to shi ma sai ya fara da sama. To shi kenan sai ya ce magana gini ta watsi, magana gini ta watsi. Sai ya ce to gobe ina son kowa ya zo mani da masoyin shi. Yana so ya kama yaran, kowa ya zo mani da masoyin shi. Sai ka zo ka kamo wannan, wannan abokina ne shine masoyina, wannan yarinya ta irce masoyiya ta wannan. To shikenan shi sai je ce to baba an ce in je da masoyina, da me zan je? Sai ya ce ka makaranka ka tai da shi. Eh, sai ya kama karan sai ya tai da shi. Kai yanzu wannan karen shine masoyinka? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce yanzu Allah baka san masoyina ba ne, amma bari in gwada ma masoyina ne. Sai ya cire bulala ya samu karen nan bau bau, karen nan ya kama kwayayyan kwayayyan kwayayyan, sai kuma na sai karen ya zo yana zagaya shi yana karkada bindi. Sai ce Allah in ba masoyinka ba za ka buga bayan ka buga ya dawo gare ka? Sai ce kai ka kashe ubanka kuwa? Ya ce na kashe ubana. Sai ce to shikenan wannan magana ta lalace, wannan magana ta lalace. Sai ce to gobe ina son kowa ya zo da makiyin shi. Sai ka kamo wannan malam Ishau, zo nan, zo nan, kaga yadda ake malam. Sai ya kamo wannan, eh wannan shine makina dan uban ka, zo mu tai, kai ne makina, ya zo mu je. Wala ya je to gashi Allah gashi baba an ce in je da makina, da wa zan je? Sai ya ce ka je da matarka uwar gida, amma in ka je da ita zan fita, na san zan fita. Sai ya kama matar shi uwar gida, ya ce ikwalliya ki raka ni wani wuri, matar ta yi ado. Malam sai suka ta yi. Suna zuwa gaban Fir'auna, sai Fir'auna ya ce yanzu kai wannan ita ce makiyarka? Ta ce kai ka kai ka kai ka kai ka kai, yanzu wane ni ce makiyarka wanda sabida shegen wayau kai gini karya ubanka baka kashe ubanka ba na ruwa maka asiri, ashe ni ce makiyarka? Sai Fir'auna ya ce ha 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 ha, ni fa na san baka kashe ubanka ba. Aje a zo da tsoho, ka ji dariyan manya. Aka zo da tsoho, tsoho ya ma Fir'auna ƙuri, Fir'auna ya ma tsoho ƙuri. Fir'auna ya ce kai tsoho, tsoho ya ce kai yaro. Fir'auna ya ce tsoho na hika tsiya, ya ce yaro na hika tsiya. Fir'auna ya ce tsoho na hika tsiya, ya ce yaro na hika tsiya.
Fir'auna sai ya ce to ga jarabawa guda uku, idan ka faɗi ɗaya zan kashe ka. Sai ya ce faɗa ta inji. Sai ya ce ina son ka zo mini kai ba sama ba kai ba ƙasa ba, kuma ina son ka zo mani kana kuka kana dariya, kuma ina so ka zo mani da riga jikinka babu riga jikinka. Ya ce an gama. Sai yasa aka yi mai shillo. Kaji farkon shillo, ai kun san shillo ko? Abin da ake ɗora igiya jikin ice, yan mata su ɗora igiya, za ga sun zanna suna wannan ta hau a tura ta a tura ta, irin abin da ake, kun gane shi ko? Eh, sai yasa aka yi masa. Da aka ɗora jikin wani ice ƙofar gidan Fir'auna, sai ya hau, idan aka turo shi sai haka ya ce Allah gani, sai ya koma kuma sai haka Allah gani. Eh, jalla. Eh, Fir'auna ya ce eh to ka ci wannan jarabawa ta ɗaya, saura jarabawa ta biyu, ina so ka zo min da riga jikinka babu riga jikinka. Ya ce an gama. Sai ya je sa aka ɗinka mai irin maganin sa kaya shara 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 shara. Da ya sa aka ɗinka mai kaya shara shara maganin sauro, ai kusa irin sange sange ɗin nan. To da ya sa aka ɗinka masa sai ya sanya, gashi dai akwai riga jikinsa amma tsirecinsa gaba ɗayansa a fili. Sai zai ce Allah gani, Allah gani. Sai ce lallai tsoho ka ci wannan jarabawa, saura ɗaya, ina son gobe ka zo man kana kuka kana dariya. Ya ce an gama. Sai ya ce gida. Da sahiya ta sai ya samu albasa kurmushe shi. Da ya samu albasa sai ya sa a baki, yana tafiya yana kamtsa albasar rugugum rugugus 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 rugugus, yana tamna albasar nan, yajin albasa yana bugun bakin shiga, hawaye suna zubawa, shi kuma sai dariya kenan. Ga hawaye suna zuba, shi kuma yana dariya. Ya ce eh to tsoho an naɗa ka kai ne Allah na biyu, shine Hamana. Kadiba Fir'auna irin kafircin da ya eh Fir'auna ya ce shi Allah ne. Ya samu shekara 35. Ai mu shekara 30 ko Allah ya samu shekara 35 yana kashe 'ya'ya maza. Lokacin nan Hamana ya buga, ko da yake gaba na Hamana shedan ya zo ya jarabta shi. Eh, da shedan ya zo masa da hannu ɗaya, ƙafa ɗaya, ido ɗaya, kunne ɗaya, hanci ƙofa ɗaya. Ya zo ya same shi ya ce Allah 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 ta yi cika min halitta ta. Sai ya ce unguwa ya ce Allah ya ka halicci mutum ƙawa biyu, hannu biyu, ido biyu, kunne ga su guda biyu. Eh, ka halicce su biyu, ni kuma kai ni ɗaya, shin baka so na ne? Tashi cika min halitta ta, cika mini halitta ta. Sai ce to ka je sai gobe ka dawo ka same ni gida da daddare. Sai ce an gama. Da ya tayi alaga ta malam, sai ya tana yi malam, sai ga halitta ta dawo. Allah saka da dare ya kai, sai ga halitta ta dawo, kawa ɗaya, hannu ɗaya, ido ɗaya, kunne ɗaya. Da ya zo sai ce Allah Allah Allah, kai ne Allah na gaskiya, Allah ta cika mu halitta ta. Sai ce to yanzu dai ka je sai gobe, saboda akwai wasu ɗan abin da na halitta ba su bushe ba, sai gobe tukunna. Sai ya tahi. A ya gari Fir'auna sai sa aka yi mai ɗaki cikin ɗaki, ɗaki cikin ɗaki, ɗaki cikin ɗaki, sai sa masu gadi ko ina mutum 1000 dan kada wannan halitta ya zo. Shi ɗan da sai da ya wuce su, sai ya zo daidai wajen ƙofar Fir'auna sai haka. Excuse excuse, ya ce waye? Ya ce ni ce halittar nan ta jiya. Ya ce wallahi ban buɗewa, ban buɗewa. Ya ce haba Allah buɗe mana. Ya ce ba zan buɗe ba, ban buɗewa. Haba sai ra'u bango, sai ga shedan a cikin ɗaki. Shedan sai ya ce to Allah ta yi cika mu halitta ta. Sai ya ce to yanzu akwai ido wanda na yi wanda bai ida bushewa ba, ko da yake dai dama wancan Allah na sama shi ke halittawa, ni ke kiyaye halittai. Sai ya ce to bari ubanka zaka ci. Ya cire bulala, Allah saka. Da ya cire bulala ya samu Fir'auna yana ta bashi pau pau pau. Fir'auna ya nan shedan ya taro sa, pau, ya nan shedan ya taro sa, yana so ya ihu, aji Allah na ihu. Aka ta ɓaci. Eh, wallahi wala sai da ya bashi kashin tsiya sai ya ce kai Fir'auna wa ya ce ka ce kai Allah ne? Sai ya ce sharrin shedan. Ya ce sharrin shedan, eh yanzu idan kaga shedan za ka gwada man shi. Sai ya ce ban iyawa. Sai ya ce to baka bugu ba. Yau daga tau tau tau, ya bashi kashin tsiya yayi mai jina jina. Sai ya ce to ni ne shedan, ni ne shedan, na ci abincin aljanna, na zanna kan kujera aljanna, na sha ruwan aljanna, ba abin da ban yi ba a gidan aljanna, abin da ban yi ba abu biyu ne ban gani ba, yara wuldanan makalladuna, yan matan hurul aini, su kaɗai ne ban gani ba, amma duk abin da ke akwai gidan aljanna ba abin da ban ci ba. Ban zo da muka saba da Allah, ban zo na ce ni Allah ne ba, sai kai yanzu a haihe ka gaban idanmu ka zo ka ce kai Allah ne? Eh, dan ubanka ka zo ka ce kai Allah ne? Eh.
Kawai sai shi ɗin ya ɓace, ya je maraba hanya ya kama dariya. Sai Allah ya kuma mala'ika ya ce, mala'ika, Allah ya ce a gaya masa in dan ai mai gafara ya je wajen kabarin Annabi Adam ya durƙusa kawai ya gaida kabarin, an gafarta masa. Ya ce shi Allah da magana sai ya ce gafara, ba na son gafara dan in yi dariya ne kuma na ci dariya. Fir'auna kuma sai ya sauko rabin gemu ya tuge. Da kai da ka gani kayi dariya, da mutum ya gani sai ya ce ka Allah ta ɓaci, gaban Allah jini, Allah ta ɓaci. Kana so ka yi dariya, in kai dariya ya sa kashe ka. Eh, da Fir'auna malam kuma baya ga wanda sai da ya samu shekara 35 yana yanka 'ya'ya maza. Sai an haihuwar ma ɗa namiji, radda aka yi sai ka zo ka ce Allah ga abin da ka bani, sai ya ce to dama yayi ɗakin na marmara, sai ya ce ka riƙe ƙawahuwan ɗanka, kashe ɗanka da kanka. He ka zo ka riƙe ƙawahuwan jinjirinka, ka ɗaga, ka ɗaga, ka ɗaga, ka bashi kwamas, ka buga kan yaron kan ya da gargaji.